Ina so na yi gyara ga 'yan wasan kwaikwayo. Ina yaba muku a wani ɓangaren. Waɗansu abubuwan kuna yi daidai, abin naku da kuke yakan zama faɗakarwa a waɗansu abubuwa da dama, amma a waɗansu kuma akwai kuskure, akwai gyara a ciki. Kamar a dinga tamsiliya wadda za ta dinga nuna cewa ga wata nan an ba ta miji, an ba ta miji a gidansu, ta ce ba ta so, a sakamakon wannan ta kashe kanta. Ko ga wani nan a sakamakon ya nemi wata ba a bashi ba ya kashe kansa. Wannan kuskure ne, ya kamata a dinga yi ba. Duk abin da za a kwatanta shi, a dan kwatanta abin da zai zama alkhairi, abin da yinsa zai zama alkhairi. To kuma ƙaruwar lahi ma mu mun yi sa'a, al'adar Hausawa wato ta narke cin al'adun musulunci. Mu al'adun musulunci mun san wannan. Wanda ya san tarbiyyar musamman 'ya'yan Hausawa, 'ya'yan Hausawa da 'ya'yan Fulani sun gaji kunya, sun gaji biyayya ga iyayensu. Ƙalla za ka ga ɗan Bahaushe ko ɗan Fulatana wato ko 'yarsu sun musu iyayen sun musu zaɓi sun bijire musu, da wahala. Ba sosai ake samun wannan ba. To tunda Allah ya taimake mu babu wannan, to a daina koya wa mutane kuma cewa ga abin, ga abin, ga abin, ga abin. Har kuma a dinga nuna cewa wato idan ma hakan ta faru ga wani ya kashe kansa ko wata ta kashe kanta. Wannan koya wa 'ya'yan musulmi ake wani abin da yake sharri ne, wanda duk mutumin da ya kashe kansa da nassin Alƙur'ani wato jahannama ce khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adalahu azaban aliman. Wanda duk ya kashe kansa ga abin da Allah ya tada masa, ga jahannama, ga fashin Allah, ga azaba, azaba kuma mai tsananin raɗaɗi, abin da Allah ya tada masa kenan. Komai musulunci mutum ya kashe kansa ko mace ta kashe kanta, domin kuma masa ɗaya da kafiri. Saboda haka irin waɗannan wasan da Allah a daina yin su. Ina kira ga 'yan wasan wasu a daina irin wannan nuna irin waɗannan miyagun abubuwan, wanda a nan ne ma wanda bai san abubuwa sai zama kun koya masa. Ba haka ake so ba. Eh,